Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da naɗin Murtala Sule Garo a matsayin sabon mataimakin gwamnan jihar. Dama dai, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya aika da sunan Murtala Sule Garo ga Majalisar Dokokin Jihar domin tantancewa a matsayin mataimakinsa. Hakan na zuwa ne bayan murabus ɗin da Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya yi a ranar 27 ga watan Maris ɗin 2026. Wannan dai ya samo asali ne sakamakon sauye-sauyen sheka da aka samu tsakanin gwamnan da mataimakinsa da wasu 'yan majalisar jihar da sauran masu ruwa da tsaki cikin gwamnatin. Murtala Sule Garo na daga cikin mutum uku da aka yi tsammanin gwamnan zai ɗauki mataimakin nasa a cikinsu. Wasu ɓangarorin jam'iyyar APC, musamman magoya bayan mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin, sun nuna adawa da hakan sakamakon tsohuwar takaddama ta siyasa tsakaninsu. An ruwaito cewa Barau na goyon bayan wani ɗan takara na daban. A baya dai hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC ta taɓa binciken Sule Garo kan zargin almundahana a lokacin da yake kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu a ƙarƙashin gwamnatin Ganduje. Abdulaziz Ibrahim, Explorer Hausa.